Ɗanladi, abin da yasa na ce ka zo. Na san baka san cewa Nadiya ba ta da lafiya ba, kwanan ta 3 a asibiti, sai da safen nan aka sallame mu. So I want to fly her out because tana buƙatar maximum care. Amma ina so ka rubuta mata takardar saki saboda ba zan fita da ita ƙasar waje da aure a kanta ba.
Dad, ban ƙi ta taka ba. Amma kuma idan Nadiya ta tafi, meye makomar ɗana da yake cikinta?
Wai baka ji abin da nace ma ba? I said Nadiya zan ɗauke ta in fita da ita ƙasar waje saboda tana buƙatar maximum care. Okay? Kuma wannan dalilin cikin da take da shi ne. Ba na son na riskin life ɗinta a wannan asibitocin na Najeriya. Simple abu, ba za ka gane abin da nake nufi ba.
Gaskiya Dad, ni ban amince da wannan abun ba. Gaskiya ban amince a ɗauki Nadiya a kai ta wata uwa duniya ba. Gaskiya ban amince ba. Wato a ɗauke ta a kai ta can a zubar mata ma da cikin nata kenan. Ko kuma a bar shi ma an kai ta ƙasar waje idan ta haihu fa, ai an raba ni da ɗana kenan. Gaskiya ban amince ba, no. Gaskiya ban amince ba.
To hell with the ciki. To hell with the cikin da ke jikinta. Wai kai wani irin mutum ne? Baka ganta ba ta da lafiya ba ne? Wai kai mai matsalar ka ne? To wallahi barkaji, ko kana so ko baka so sai ka sake ta.
Hajiya, Dad, ni fa ba zan iya sakin matata ba. Ba zan saki matata yanzu ba. Ko da ma zan saki Nadiya, to sai dai a bari bayan ta haihu tukunna. Amma dai gaskiya yanzu ban saki ta ba.
Ɗanladi, anya wannan digiri ɗin da kai ba saya kai ba kuwa? You just sound totally like wani kasuwar gumin jahili kake magana.
Da Allah Ɗanladi, idan ba za ka damu ba, da Allah ka ɗan ba mu wuri, za mu ɗan yi magana ta cikin gida ne.
It's better dai, gwara ka faɗa musu ko za su ji, ni gaskiya ban amince ba.
Sorry. Sorry uncle, aunty, ina ganin kamar Nadiya tana so ta yi magana ne, amma kuma ba ta son wannan cece-kucen da kuke a tsakaninku. Tana ƙoƙarin ta ce muku ita tana so ta haihu a nan ne gaskiya. Idan ya so duk abin da aka samu namiji ko mace sai a bashi ɗansa ko ‘yarsa. In ya so ita sai a je a kula da lafiyarta a ƙasar wajen. So wannan shine dalilin da ya sa ma na ce ya ba mu waje saboda kar a yi wannan abubuwan a gaban shi.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la. La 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 la, la la la, la la la.
Yaya, wai me ke faruwa ne? Tun ɗazu na fahimci akwai abin da ke damunka sosai.
Madina, na san kin san matata Nadiya ko?
A'a, ban san ta ba, amma dai ina jin labarinta.
Madina, duk damuwa da ke gani a ciki a yanzu, to a sanadin matata Nadiya ne. Na rasa yadda zan yi Madina iyayen Nadiya su fahimce ni. Na bi ta lalima, abin ya ci tura. Na yi rigimar, na kwantar da kaina. Yanzu haka sun matsa, lallai sai na sake ta. Ina son Nadiya har gobe. Duk matsalar da kike gani tsakana da Nadiya ba kuma ba ne face iyayenta. Sun hana ni farin ciki, sun hana ni zaman lafiya ni da matata. Duk auren da kike ga na yi, na yi ne saboda rashin samun nutsuwa da zaman lafiya a aurena na farko da Nadiya.
To tun da dai babu nutsuwa a aurenka da ita, me zai hana ba za ku haƙura ba kamar yadda iyayenta suka buƙata?
Madina, ba zan iya sakin Nadiya ba a halin yanzu, saboda ina tsoron yadda tarbiyyar ɗana ko jaririya da za a haifa. Saboda iyayen Nadiya wasu irin mutane ne, Madina, da suke fifita buƙatar yaro akan komai. Ina tsoron yadda tarbiyyar yaro na ta tashi, shi yasa ba zan iya sakin Nadiya ba. Saboda idan na sake ta, babu wanda zan ba wa jaririyar nan da Nadiya za ta haifa ta kula min da ita ba. Sannan kuma ba na son barinta a hannunsu. Ko da yake ma sun ce ba za su riƙe min ita ba, kayana za su bani.
Ba zan ce ka saki Nadiya ba, saboda ni ma mace ce, ni ma ba zan so ka sake ni ba wata rana. Sannan kuma ban san menene ra'ayin Nadiya akan zamantakewar taku yanzu ba. Amma idan har iyayenta sun matsa maka akan sai ka sake ta, ni na maka alƙawarin zan riƙe maka abin da Nadiya ta haifa, tamkar ni na haife shi, insha Allah.
Madina, da gaske kike yi? Allah ya miki albarka.
Amin.
Doctor, shi yasa wallahi tun farko ban so auren nan ba. Saboda jikina ya gaya min wallahi ba lalle ba ne abin ayi abin arziki. Yanzu dan Allah ka dubi yadda yarinyar nan take fama da jiki, amma yaron nan ko a jikinsa.
Let him be. Ai ni ma yanzu wato na fi so a ce Nadiyan ta haihu tukunna. Idan ta haihu a ɗauki ɗansa ko ‘yarsa a bashi kayansa. Shikenan kowa ma ya huta.
Yanzu dan Allah ka duba, dubi irin ɗawainiya da yaron nan Junior yake yi. Ai Aliyu ne ya kamata ya zo ya ɗawainiyar nan, amma no! Yana can tare da matansa.
Anti, Abu sannu ku da hutawa.
Yawa sanu. Ya jikin mutumiyar?
A jikinta da sauƙi sosai, don ta samu bacci ne ma shine na ce bari na bata ta huta sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah. San da ƙoƙari ko?
Ni ma idan muka gama zan je in duba ta.
Ba damuwa, ni zan ɗan fita in dawo.
Okay, to sai ka dawo. Wato this boy Junior yana matuƙar ƙoƙari akan yarinyar nan.
Darling, wai ka ma san ma me nake tunani yanzu? Wallahi na so a ce Junior shine mijin Nadiya ba wannan yaron ba ɗan Ladi.
Au, Zainab kin fito?
Eh.
Yanzu nake tunanin zuwa ɓangaren naki, ashe kina nan.
Lafiya dai?
Lafiya ƙalau. Mai gidan ya sanar da ni abin arziki, cewar kin samu juna biyu. To Allah ya raya, Allah ya raba lafiya.
Amin, inda gaske kike.
Zainab kenan, kina da abin dariya. Da gaske nake mana.
Ah, to wa ya sani abu a rufe?
Sai Allah. Ki huta lafiya.
Ki yanzu ka canja gurin zama baki fi jin daɗi ba? Ai gara ka dinga canja gurin zama, ki dinga samun canjin iska.
To shikenan yaya, za a gyara insha Allah.
Yawwa. Da kin yi hakan dai da yafi.
Baby, hutawa kake?
Ina hira ne da 'yar uwarki.
Yawa baby, wani tunani nake. Wani suna ya kamata mu saka wa yaronmu idan Allah ya sauke ni lafiya?
Wani suna kike so?
A'a, ni gaskiya baby kai za ka faɗa.
Ni in dai ni ne gaskiya na fi son Yunus ko irin su Idris haka. Ina son sunayen sosai.
Haba baby dan Allah, ai wa'innan tsofaffin suna ne an fa daina yayin su.
To shikenan, ke wanne kike so?
Ina ma irin laifin su Adnan? Ya fi ai.
Yanzu Adnan ɗin ya miki? To shikenan, za a sa Adnan ɗin.
To baby idan mace ce fa?
Idan mace ce, sunan Umma Salama zan saka.
A'a, gaskiya baby ni dai ban yarda ba.
Kamar yaya baki yarda ba? Saboda ni?
Haka kawai.
Ni a tunanina addu'ar ki sauka lafiya shine mai muhimmanci. Suna daga ko daga baya ai za a iya sawa.
To idan ma ba so kike na sauka lafiya ba, aniyar ki ta biki, insha Allah lafiya ƙalau zan sauka rasma kuwa.
Ke? Sai na me haka?
Baby ni fa mace. Kuma ni na san ƙugin ciki na, na kuma san na gwaiwa.
Kin ga?
Dan Allah kar ka ce komai yaya. Ya kamata ka gane yadda take fahimtar magana daban, yadda muke fahimtar magana daban. Bari in hau sama.
Ki gode wa Allah da ya baki abokiyar zama kamar Madina. Amma kuma idan dai har baki gode wa ni'imar da Allah ya miki ba, to za ki gode wa azabarsa.
Yaya idan Allah ina so in je gida idan babu damuwa zan dubo Umma.
Madina kenan, ɗan gidan Umma. Kin fiye son umman nan taki da yawa. Ya kamata fa zuwa yanzu ki rage son umman nan taki saboda yanzu kin girma.
Ka taɓa ganin inda ɗaya ya rage soyayyar mahaifiyarsa a ransa? Ko da ke ka ma fi ni sani.
Me kike nufi?
Wani ma ƙatoto da shi kullum sai ya je ya dubo su.
Lalle kin yi baki. Wato rama kika yi ma kenan ko? To shikenan. Idan kin je ki gaida Umma, ki ce ina gaida ita. Sannan kuma ki dawo da wuri. Saboda kin ga yau ke ce da girki. Ki san da nake son girkin nan naki mai daɗi. Kar ki daɗe ba ki dawo ba.
Insha Allah zan dawo da wuri in maka girki mai daɗi.
To, kar ki daɗe ba ki dawo ba.
Insha Allah.
To ni bari in hanzarta in tafi ko?
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Sai na dawo, a dawo da wuri fa.
Insha Allah.
So, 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 so.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya gwada za ya tantance nasu ne.
Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Ya daga wannan amarya tana tafi shi ne.
Ai wallahi yayi in gaya maka. Wai kasuwa suka je ita da ƙawayenta suna neman ankon bikin nan, suka dinga bin shago-shago amma ba su samu wanda ya musu ba. Da ƙyar fa suka samu a wani shago guda ɗaya, shi ma kuma ƙalilan ne bayi da yawa, shi yasa take ta wannan fushin.
In dai wannan ne ta kwantar da hankalinta. Aisha Laila za ta yi muku maganin wannan abin. Ok, bismillah, yi magana da ita.
Hello?
Muna sai da Kwatano wrappers, akwai Cigambi, Cigambi Gold, Zara, Roseberry da sauransu.
To. Eh. Eh. Eh, to ba damuwa. Na gode. Gashi yaya. Shi yasa wallahi nake alfahari da kai.
Aha, ai duk launin leshi da atamfa da wasu irin kayayyaki na mata da kuke buƙata, ku nemi Shalele kawai. Kun ga da lefe suna haɗa wa mutum kayan lefe ya kai gidan da yake so ya aure.
In dai haka ne kuwa, Shalele ta ciri tuta.
Shalele. Kallon lesukansu kaɗai kan sanya nishaɗin zuciya. In dai kika mallaki nambar Shalele, ai duk wasu latest kayayyaki na Lagos sai dai ke ma ki ba da sarinsu. Shalele, kwastomominmu ku ne Shalele.
So, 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 so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A a a a auta. Iye. A a a oyoyo sannu da zuwa.
Ke da ba ƙoshin lafiya ba amma ki rutsa ki ta wannan sharar.
To in ban da abinki yanzu idan ban yi share ba wa zai share min ni kaɗai a gida? Kai da baka san waye zai shigo gidanka ba ai baka bar shi haka ba. Bismillah. Iska ma ake tana ta dawo da sharar baya.
Na gani ma.
Daga zuwan kin kama aiki ke kuma.
Tattara ta a gindin murhun nan kawai ki bar ta a kwashe daga baya.
To shi kenan.
Yawwa, to ya isa haka. Ɗauko tabarma ko? Yawwa, to shimfiɗa. A baibai ne ke kuma ko? A baibai kika shimfiɗa ta haka. Yawwa. To.
Umma, ina yini?
Lafiya lau. Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah, ya abokin zaman naki?
Lafiya ƙalau, ya ƙarfin jiki kuma?
Jiki alhamdulillah da sauƙi. Kin ga yau ne ma na tashi da ciwon kai yake so ya dame ni. Shi yasa ma kika ga ko sharar ban yi ba sai yanzu nake yi.
Ciwon kai kuma? Kuma kin san wancan karon da haka kika fara.
To ya za a yi? Ba abin da zai faru insha Allahu.
Ni dai kawai tunda na zo mu gwanda mu je asibiti. Kawai ki shirya mu tafi asibiti.
Auta kenan. Za mu je amma ki huta tukunna zuwa anjima, in kan bai sauka ba sai a je asibitin.
To shi kenan.
Yauwa, kar ki damu.
Hello, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Junior.
Ladi, ya ne?
Junior, barka da rana. Na kira ka ne na jiya jikin Nadiya.
Eh, jikin Nadiya da sauƙi wallahi. Tana samun sauƙi.
To Allah ya kara mata lafiya. Dan Allah kai mata sannu kafin na ƙaraso.
To shikenan, ba damuwa.
Junior, ya aka yi?
Dama ɗan Ladi ne kira ni yanzu. Sai yake ce tambaya ta ya jikin Nadiya.
Kaga mara mutunci ko? Wallahi in ba dan cikin Nadiya ya riga ya girma ba, wallahi na so a ce an cire cikin nan kowa ma ya huta, tunda shi ya nuna bai da mutunci.
Don't mind you. For the sake of Nadia, a ƙyale shi. Ai albarkan cikin ta yake ci ko?
Gaskiya.
So, sai na dawo.
To bye.
Alright, sai ka dawo.
Hello? Assalamu alaikum, Zainab.
Wa ki magana?
Madina ce.
To ya aka yi?
Don Allah kin ga na raka Umma asibiti. Gashi yamma ta yi. Har yanzu ba mu dawo ba. Don Allah ina so ki taimaka ki yi wa yaya abinci. Ki sa masa a flask. Ina ga za mu iya kai dare kafin mu dawo.
To shi kenan. Ba matsala Madina, insha Allah zan yi ƙoƙari na zuba masa. Ita kuma Umma Allah ya bata lafiya.
Ok Tom, na gode.
To shi kenan, sai kin dawo. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Da ni kike zancen. Wai na ki ɗor ki zuba masa abinci, me ya hana baki kika zuba masa ba kafin ki fita?
Sannan ki da ƙoƙari.
Lafiya dai? Ko dai jikin ne?
Wallahi masokiyata ce take min ciwo.
Masokiya kuma? Ko dai mu je asibiti?
A'a, ai na ji ta lafa min yanzu.
Har kin sa hankali na ya tashi.
To ai sai ya kwanta yanzu ko?
To shi kenan. Bara na zuba min ki sha lemu. Ko masokiyar ta daina zuwa da kai. An washa. Karɓi ki sha. Haba sweetheart, karɓi ki sha.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bismillah. Madina. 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 Zainab. Zainab.
Na'am.
Na dawo. Yawwa, sannu. Madina bata dawo ba ne?
Au, wai bata dawo ba? To ai ni na zata ta dawo saboda tun ɗazu na shiga ciki na kwanta.
Wannan irin abu ne haka? Ta san yau ita ce ke da girki, amma ta zauna har yanzu bata dawo ba? Wannan wani irin shashanci ne?
Gaskiya dai baby bata kyauta ba, amma ka yi haƙuri.
To shikenan, kawo min abinci na ci.
Ban yi girki ba saboda ni ma abincin rana na ci na yi bacci.
Zainab, kin fito kenan. Mai gidan har ya dawo ya ci abinci?
Ya dawo ya fita.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sanda zuwa, baby.
Sanda zuwa.
Madina, wannan wace irin unguwa ce haka? Za ki je ki dare. Bayan kin san ke ce da girki yau. Na dawo gida ina so in ci abinci. Ina jin yunwa. Ke baki dawo ba balle ma ki dora min abincin da zan ci.
Dan Allah ka yi haƙuri, jikin Umma ne ya tashi. Sai da na je gida sannan na kai ta asibiti.
Ya jikin nata?
Ta ji sauƙi. Likita ne ya ajiye mu, ya sa mata ruwa, sai yanzu ya sallame mu.
To Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Insha Allah ni ma gobe zan je in duba ta.
Allah ya kai mu.
Da ni kike zancen. Ashe kin fito? Dama gurin ki zan je.
Allah sarki, ai gani.
Ina so ni daman na baki haƙuri akan abin da ya faru jiya. Wallahi kin san ƙarfin jikin nawa ba na jin daɗi, shi yasa ma ban yi girkin ba. Kuma na ga kin ɗauki laifin kin ɗora wa kanki ba tare da kin mun magana ba.
Zainab, ai daman laifi nawa ne ba naki ba. Akan me zan ɗora miki? Kuma dama ko ba lalura bai kamata na ɗauki nauyin hakkina in ɗora miki ba. Don haka ni wallahi cikin raina ba komai. Don haka ni ce ya kamata na baki haƙuri, ba ke kamata ki bani ba, don na ɗora miki hakkin da ya rataya a wuyana. Don haka ki yi haƙuri.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shu'umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu, to sa gudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.